ونستغفره ونستهديه ونصلي على رسوله الكريم، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To shekaran jiya da jiya don ne mana magana dai kan makasudin zuwan bil'adama ne a ƙasa, da nuna cewa shi mutum halitta ne na Allah ta'ala, wanda Allah ta'ala ya halicce shi da wata manufa, saboda haka daga Allah yake kuma wajen Allah zai koma. A wannan tafiya daga Allah zuwa ga Allah, wato an fito daga Allah za a koma gare shi, sai aka biyo ta nan aka yada zango. Wannan zango shine kamar mataki na biyu a wannan tafiya. Dama can an taka matakin farko a alamul arwah, a yayin da Allah ta'ala ya halicci rayukanmu duk, ya tattara mu a matattara wuri guda, ya shaidar mana kansa, ya tambaye mu, ya ce ba ni ne Ubangijinku ba? Muka ce eh, kai ne yaro. Kowane ya yi ikirari da tauhidi a wannan lokaci. A wannan lokaci ba a sami wanda ya butulci ba, kowa ya yi ikirari da tauhidi cewa Allah ne Ubangijinsa, kuma ya ɗauki alkawari cewa in aka kawo shi doron ƙasa to ba zai bauta wa kowa ba sai Allah, zai riƙe wannan amana. Sannan aka zo wannan marhala ta biyu ta rayuwar doron ƙasa, wadda Allah cikin ikonsa bai shirya cewa duk gaba ɗaya za mu zo ba. Da ya so yana iya yin hakan, da ya so kamar yadda ya tara mu a wuri guda ya ɗauki alkawarinmu, yana iya mana jikkuna kuma gaba ɗaya ya ingizo mu duk mu jijjiɗo doron ƙasa kamar yadda babanmu ya jiɗo. To amma sai shirya cewa za mu zo ne daga lokaci zuwa lokaci. Adam da Hawa kawai suka sauko ƙasa. Su suka hayayyafa, su mutane suna hayayyafa ne, aljanu ma suna hayayyafa ne, mala'iku ko ba suna hayayyafa ba ne, Allah yana halittarsu ne kawai. Wato mala'ika ba akan haife shi ne yana jariri ya girma ba, ko ya tsufa ya mutu ba. Shi kawai Allah yana halittarsa ne ya zo aikin da zai yi kawai, kuma hakanan zai rayu. Mala'iku ba su mutuwa sai ranar da Allah ya so ɗaukar rayuka gaba ɗaya, sannan zai ɗauki ran kowa, har da mana mala'iku, har da mana mala'ikan mutuwa mai ɗaukar rayuka. Don an ce mala'ikan mutuwa, Allah ta'ala zai tambaye shi ya duba, zai ɗauko ran kowa ya shafa ya ce ya rabu ba kowa, sai ce ka duba dai ko akwai wani, ce ai duk an ɗauko rayukansu duk ba kowa. Sai ce to kai fa, aka ce in yi wani kururuwa da a ce mutane na da rai da sun mutu, a ce shi ma zai mutu. Sannan sai Allah ya ɗauki ransa.
Shi wakilta yana ɗaukar rayuka, yanzu kuma shi kuma ba wakilin da zai ɗauki ransa, saboda haka sai Allah ya ce masa mutu, sai ya mutu kawai. Sannan ya zama ba kowa, ba mai rai sam man da Allah ta'ala. Sannan Allah ya so ta da rayuka, sannan ya tada na mala'ikan da ke hurin rai, hura ƙaho, ya umarce shi da hurawa, ana tada rayuka. To wannan marhala wadda Allah ta'ala ya shirya ta, muna zuwa ne ɗaiɗai da ɗaiɗai, kowane da lokacin da yakan zo, kuma baka da wata dama illa guda ɗaya, ba za ka zo ne ka dawo ba. In ka zo ka ganka a raye, to kana jiran ficewa daga wannan marhala ne ta hanyar mutuwa. In ran da ka mutu shikenan ka wuce wannan marhalan. Saboda haka kowane duk da cewa gaba ɗaya akwai ranar da akwai lokacin da Adam babanmu ya zo, akwai kuma lokacin da za a yi huri duk kowa ya mutu. Wannan in muka ɗauke wannan gaba ɗaya sai mu ce shine marhalan zaman ɗan adam a doron ƙasa. Amma kowanne mu ɗaya a matsayin ɗaiɗai ko kowa akwai lokacin da ya zo, akwai lokacin da ya wuce. Saboda haka in kan kana raye naka lokacin kenan. In da kamar yadda da can duniya ta daɗe ba ka nan, kuma wancan zamanin da suka wurwuce hukuncin nau'in can daban, naka na yanzu daban. Haka ma in ka wuce wa'insu zamanan za su zo, masha Allahu, kuma wannan shi ma bai shafe ka. Saboda ka kai naka zamanin daga haihuwa zuwa mutuwa, ko kuma mu ce ma daga takalifi zuwa mutuwa, daga lokacin da ka zama mukallafi wanda aka kallafa maka yin ayyuka. Domin kafin mutum ya zama mukallafi ana rubuta masa lada na ayyuka da ya aikata, amma ba a rubuta masa zunubi saboda bai zama mukallafi ba. In yi sallah tana inganta ga yaro wanda bai balaga ba, ta inganta gare shi kuma yana da lada. Amma inda muƙaddara ba zai yi ba, bai yi ba kuma bai da zunubi saboda ba a kallafa masa ba. Haka in yi azumi yana da lada, in bai yi ba kuma bai da zunubi. Har akwai masu cewa to ko wannan yana nufin kamar sallan farali ta zama nafila ne a gare shi, sai aka ce a lalle ba haka ba ne, tana da matsayin ladan farali ne in yayi ta. Kamar haka in yi azumin watan Ramadan yana da lada kamar na mukallafi, sai dai bai da zunubi in bai ba. Saboda haka ba za ka ce tana matsayin nafila ba ne a wurin shi, ko ba lura ba. Duk yana da samun lada kamar na mai samun farali, amma bai da zunubi in bai ba. Amma da zarar mutum ya zama mukallafi, to shikenan za a rubuta masa lada da zunubi kenan. To kaga daga shekarun takalifi ma za mu iya cewa, ko da yake tun da yake kana da bonus na kafin takalifi, kana da lada ba ka da zunubi, muna iya cewa ma tun daga zama mumayyazi. Har ya zuwa lokacin karewan ajali. Wannan marhalan zaman mutum a doron ƙasa kenan. Sai marhala ta gaba shine bayan mutuwa. Bayan mutuwa kafin a yi hurin ƙaho, waɗanda suka mutu tun daga Adamu har ya zuwa yau ina suke? Sun tafi gidan hisabi ne, an musu hisabi ne, an sa su aljanna ko wuta? Ko suna zaman jira ne? In kuma suna zaman jira ne a ina? Kuma idan mu ma muka mutu ina za mu zauna kafin hurin ƙaho, a yayin da wasu suke nan suna zuwa suna rayuwa? Wannan shine abin da ake ce ma barzahu. Barzahu kinaya ne ga Abin da ya shiga tsakani, duk ma'anar ma barzahu kenan. Wajalna bainahum barzahan wa hijran mahjura. Idan abu ya shiga tsakanin wannan da wannan, sunansa barzahu. Barzahu tsakanin duniya da lahira kenan, tsakanin mutuwa da tashin kiyama. Kashi nan ana an bar duniya kun ba je lahiran ba. To mun faɗi cewa shi rai, ran mutum alal haƙiƙa shi baya mutuwa tun lokacin da Allah ya halicce shi. Domin abin da ke faruwa dangane da mutuwa shine rabuwan jiki ne, rabuwan jiki ne da rai. Idan aka zara ruhi a rai, an aka zara ruhi a jiki, to mutum ya mutu kenan. Wannan ran da aka tara shi a matattara aka ɗauki alƙawarinsa, shi aka hura a jiki, yake ya gudana a jikin mutum kamar wani narkakken mai da ya baje ko ina. Duk inda jikinka yake, ranka na nan, saboda shi ma jiki ne, amma jiki tamkar kamar shigen irin na mala'iku wanda muka ambata cewa su ba su abin nan jiki baya kare su, wato jiki wanda ake taɓa, duk da su ma jiki ne tunda suna da iyaka, amma idan mala'ika zai zo wuce zai iya bi ta jikinka ya wuce, baka san ya wuce ta jikinka ɗin. To haka rai shi ma yake, shi ma rai yana da iyaka, amma iyakan shi a jikin mutum yake. Akan tattaro shi ne a yayin ɗaukan rai a fitar da shi, kuma za a gan shi da sifa sosai tamkar mutum, amma kuma jiki ne latif, rarrausan gaske, wanda in abin ka tura hannunka ne sai ya shiga ciki, kuma ba tare da ka ji masa ciwo ba, amma yana nan. Rai al'ada a ɗabi'ansa shine kyau ko muni. Ruhi na ɗaukan kyan ɗabi'an mutum ne, kyakkyawan ayyukansa. In mutum yana da kyawawan, yana yin kyawawan ayyuka, yana nisantar munana, to ruhinsa yakan yi kyau ne. Idan kuma yana aikata miyagun ayyuka, yana aikata zunubai, ruhinsa kan muni ne, ya zama kamar wani dodo. Da za a ce mutum za a iya ganin ruhi, to da za a iya gane kuma tsayin ma kowa, amma da zaran an zare shi kenan za ka ga kamanninsa zai bayyana na sosai, ya fito a kyakkyawan halitta ko dodo mummuna mai munin gani, daidai gwargwadon irin ayyukansa. Sannan kuma har a bisa har wala wata ɗabi'a tasa ita ce bayan kyau da mu ko muni, haka kuma ƙanshi ko ɗoyi. Don an ce in aka fidda ran mumini aka ɗaga sama, duk ma'abota sama za su ji ƙanshi ya cika ko'ina, har su ce ran wani mumini ne yau aka ɗauka kuma, saboda sun ji ƙanshin ya cika ko'ina. Sai a ce ran wane ɗan wane ne. Sai a je da ruhin wajen babansa Adam wanda yake sama ta ɗaya, ya sa masa albarka, ya ce ɗa na gari Allah ya maka albarka. Sannan a wuce da shi a kai shi ma'ajiya, ma'abota sama na sa masa albarka. Sannan a yi masa tambayoyi. Tambayoyi sauƙaƙa gaji, amma aikinsa ke aya ansa masa. Wane ne Ubangijinka? Mumini sai ce Allah. Menene addininka?
Mumini sai ce musulunci. Wane ne annabinka? Ya ce Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai mala'iku za ma sun zo da kyakkyawan kama, su ce kayi kyakkyawan rayuwa, kayi kyakkyawan ƙarshe, kwanta cikin aminci. Sai a buɗa masa taga ya hango gidansa a aljanna. A ɗan huro masa ƙanshi da daɗi na gidan da za shi a ƙarshe. Sai ce ya rabbi, maza maza a hura ƙaho. To shi ya ƙosa ya tafi gida. Sai ce ya rabbi, maza maza a yi sauri a tashin ƙiyama. Kuma aka ce har wala yau mumini a zamansa na barzahu yana jin gaisuwan masu gaishe shi, yana samun kyaututtuka daga masu ma'aiko masa kyaututtuka. Aka ce idan mutum ya addu'a ga mamaci, za a kai masa kamar wani kyauta ne, irin yadda akan ɗan nanɗe kyauta mai ban sha'awa a je a kai, a ce wannan kuma a ce wane ne a ya tuna da kai jiya da daddare daren Juma'a ya maka addu'a. To kaga shi yana rayuwa ne kenan, yana wata rayuwa amma a duniyan ruhi ba jiki. To kuma a wani kisa an nuna cewa hatta akwai duniyan arwah na kowa da na arwah din gaba ɗaya, ba wai ruhi yana zaman kadaici ne ba. Don an ce idan mumini ya gamu da ƴan uwansu mun za a riƙa ce masa ina wane, ya ce na bar shi a duniya. Wane fa? A ce ai na bar shi a duniya. Wane fa? Su mutane su wanda suka sai za su ga wane fa? Su ce ai na bar shi, yana nan dare, yana nan dare. Ce wane fa? Sai ce wane ai ya mutu. Sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, an kai shi wuta kenan, saboda bai zo nan ba, ba su gan shi ba. Tun da yake har aka ce wani fa, aka ce ai ba ya mutu ai tuntuni, to su kun ba su gan shi ba, kaga ba a duniyar su yake ba kenan, yana ɗaya gidan kenan. In ga ruhi yana nan da rai kenan, ko ba lura ruhi yana nan da ransa, illa iyaka da ya rabu da gangan jiki. Shi gangan jiki shi wannan mata ne madi, wanda asalin na babanmu da kwaɓaɓɓen ƙasa, mu kuma daga ɗigon mani. In aka haƙa rami aka bizne shi sai ya dogwargwaje, ya zama ƙasusuwan masu dagwargwaje su zama ƙasa. Ko da yake mukan batun zaman kabari ba muna nufin inda aka bizne mutum ne ba, muna nufin inda aka aje ruhi. Ma'ajiyan ruhin mumine sama ne. Kaga idan muka ce kabari, a tambayan kabari wato kinaya ga barzahu kenan. Haka ma akan kira kabarin ma barzahu, duk kinaya ne ga wurin da ake aje ruhi, ba inda aka bizna gangan jiki ba. Duk da na'am akwai alfarma na gangan jiki da girmamawa da ake masa, da kuma cewa ƙasa ba takan ci jikin wasu bayan Allah ba, da kuma akan yi addu'a inda aka bizna mutum kuma akai masa inda ruhinsa yake. Da kuma abin da suna ta karantar da mu dangane da shirin jana'iza, yadda ake shirya jana'iza, da yadda ake wanke gawa, da yadda akan mata likafani, da yadda ake bizneta tana duban alƙibla da sauransu. Amma duk da haka dai mun san cewa ruhin mutum inda yake a jabanan ne wannan ramin da aka bizne shi. Amma nan gabaran da aka turo ruhin nan ne zai zo sami gangan jiki din mutum ya taso. To muna bayanin ruhin mumini kenan.
Wanda ke kyakkyawan ƙarshe, wanda yake a yayin ciro ruhin nan ma ne cikin nishaɗi ne, don za a tattaro ruhin ne daga jikinsa, yana jin shi yana fita cikin jin daɗi. Wato cikin jin daɗi yake jin fitan ruhin kamar fitan mani, ba saɓanin na fajiri. Na mumini bayan an fidda shi ce yana cikin jin daɗi, kuma za a sa shi a cikin wani gado na haske, mala'iku mutuwa za su zo da kyakkyawan sifa da kyakkyawan kama, su yi masa magana mai daɗi, sannan su tattaro ruhinsu cikin nishaɗi da jin daɗi, su sa a wannan gado na haske, su ɗaukaka sama, ya cika sama da haske da ƙanshi. To in ko fajiri ne fa zai zama akasin haka nan, wa iyazu billah. Shi kuma mala'iku mutuwa za su zo ne da sifofi kamar wa'insu munanan dodanni da munanan kamannu, wanda yake in ya gansu zai firgici, ya ce kun zo neman wane ne? Su ce kai. Sannan su tuzgo ransa, fisgan da zai wahala. Wasu masu ba da misali suna cewa kamar a ce an sami ɗan akuya ne da ransa aka feɗe shi ba tare da an yanka ba. San bayan an yanka akuya ana feɗe fata, to a ce misali ana son za a cire fatan ɗan akuya ba tare da an yanka shi ba, a feɗe shi a bar shi jajazo. Kasan ya tsakanin bawali da su bayan gida da ihu wajen da daddaro idanu ba kaɗan ne ba za a gani wajen. To haka za a fara fisgoran fajiri, sannan kuma a tsaure da sarƙoƙi, a yi sama da shi ya cika sama da wari. Mabuta sama sarƙoƙi tir, wannan kuma warin wani ruhin wane ne? Sai a ce wani ɗan wane ne, a ce tir tir, sai a kai wajen babansa Adam ya tsine masa albarka, ce Allah tsine maka ɗan banza. Sai a bugo ruhin nasa ƙas, a kai shi kwazanzamo, shi kuma mala'iku su zo tambaya da miyagun kamannu. Su dai mala'ikun ne wanda za su je mumini da kyakkyawan kama, sai zo mishi da mummunan kama, su ce waye ubangijinka? Wayannan tambayoyi dai sauƙaƙa, waye ubangijinka? Duk sai firgice ya ce hahu ban sani ba. Menene addininka? Duk ya kirkice ya ce hahu ban sani ba. Waye annabinka? Duk ya birkice birkice ce ban sani ba. Abu ta ga ya hango gisa a wuta, ya abubuwan da aka yi masa tanaji na azaba, ya riƙa ce ya rabu kar a tashin kiyama, kar a tashin kiyama, don baya son ya je wannan wuri. Sannan kuma ba zai gushe ba a cikin wannan kabari yana ganin bala'o'i da masifofi da abokanan zama irin su kunammai da macizai da ƙagoyi da masifofi iri-iri ne suna zuwa masa, ana ce masa ai wannan abin nan abin tsiyan da kabari ne a duniya, ana nan ana ta tai ka koya musu gidan fasadin da ka gina gashi ana ta fasadi, to shine aka kawo maka kamasho. A san wasu za su yi ta tuna shi da mummunan aikinsa ko? Sun tuna shi da mummunan aikinsa har su bikin tunawa da mutuwansa ma su yi miyagun ayyuka. Kamar yadda mukan ga wasu fajirai in suka mutu abokanansu sai su riƙa bikin tunawa da su. An haɗo bikin tunawa da su ɗin sai a yi ta fasadodi, a yi shaye-shayen giyoyi, a yi zinace-zinace, ana tunawa da wane ya mutu. Kuma a tuna miyagun abubuwan da ya da gidajen barna da ya gina da barnan da Da ɓarnan da ya kala kala a ta yabon shi, fajirai su ta yabon shi, to sai a kai mashi kamasho shi, to wannan yan uwanka ne shedanu suka tuna da kai, shine suka kawo maka wannan. To kun ga ashe bayan an mutu ma ana nan da rai kenan, ko ba lura ba? Bayan an mutu ma kun ga ashe ana nan da rai, saboda ran yana nan, shi bai mutu ba. An raba shi da gangan jiki ne, aka ɗauki gangan jiki aka ƙarami aka bizne, amma shi ran wannan da aka yi taron nan da shi ya ɗauki alƙawari, wannan da aka sa shi a jiki ɗinnan ya cika alƙawarin ko bai cika ba, shi ne aka kuma zare, saboda haka yana nan yana jiran ranar sakamako. Har ya zuwa ranar da duk Allah ya bada kowa dama ya zo duniya, ya zo ya barta ya bari, kuma ran da Allah ya so ƙarshe kuma kenan, ran da za a yi hurin ƙaho, hurin firgici, alamomin sa'a su bayyana, alamomin nan wanda suke tara a jere. Fara daga fitowar rana ta yamma da dushewan wata da zaman wata jajazur yana zubo da jini, ruwa kaman jini yana sauka akan rufin mutane kaman raba, amma za a gan shi jajazur ne tambar jini. Da ɗagewar ruwa zuwa sama da ya toroko, da kuma rana ta gaba ya kafe kaf. Da kuma tattara dabbobi su yi kuka, sannan da girgizan ƙasa kafin komi ne ya kawo ƙarshe, ai hurin da kowa kuma zai mutu. Sannan kaga wannan marhala ta ƙare kenan ta zaman duniya kenan, sai kowa ya koma barzahun nan da muke magana kenan. To sannan kuma a zauna masha Allah yadda Allah ya so a zauna kafin ya so ta da matattu, sannan a zo marhala ta gaba. Bayan an baje komi, an musanya ƙasa, ba wannan ƙasan ba, sama ma ba wannan samar ba, don an kekkece sama ɗin nan, an zubo da taurari da wata da an mutsaka rana, an mutsatsake komi, an baje komi, ya zama bai ɗaya, ba tudu ba kwari, an kafa ruwa. Wayannan duk kawakib na duk babu su, duk su samu wani abu ne kuma daban, saboda amfanin su duk ya ƙare. Sannan ai huri don tada matattu. To sai a zo marhala, shi farkon marhala ta uku kenan, ta huɗu kai zance. Marhalan farko, matakin farko shine wanda ya gabata kafin mu zo duniyar nan. Mataki na biyu shine wannan da muke a ciki. Mataki na uku shine zaman barzahu. Na huɗu shine taron kiyama, taron da zai zama tamkar taron farko, kamar yadda aka tara mu a duniyar ruhi aka ɗauki alƙawarin mu, haka kuma za a tattaro mu yanzu mun dawo, mun cika alƙawarin ko ba mu cika ba, wasu sun cika wasu ba su cika ba, duk za a tattaro mutane. Wanda shi ma shi ne yinin da Allah ta'ala ke cewa gwargwadonsa kamar shekara 50,000 ne, yini ne guda, ba dare ba rana, amma gwargwadonsa kamar ƙidayenmu ne a ce shekara 50,000. Don nan kuma ranar hisabi kenan.
Wasu hisabin su sassauƙa ne za a yi a gama nan da nan su wuce, wasu kuma za su daɗe ana ta hisabi. Wani ana ce masa duk abin da yake faru a duniyan nan sai an yi hisabin shi gobe kiyama. Ya ce yanzu duk rigingimun duniyan nan za a warware su gobe kiyama? Ya aka ce masa eh. Dama ibo ne ce ai ko rigiman da ake a Onitsha market ya isa jidali ballantana. Ce to ya ɗauka kila za a yi ne a kwana yawan su adadin kwanaki, to za a yi ta tsayi ne sai an gama har da jidalin Onitsha market din duk sai an warware. Inda akan ce ainihin kaga mutum ana masa jaje, barayi sun balle kantinsa sun kwashe kaya, makwabcinsa ya zo yana masa jaje, nan ko kayan suna na kantin makwabci, barayin makwabcin ne ya turo barayi, shashe kuma ji an balle kantinka, to jajanta masa. To wannan jidalin duk za a warware su. Jidalin ma har tsakanin dabbobi ma sai an warware. Ko da wata dabba ta tunkuyi wata, sai an ce ta rama tunkuyinta. Balle wanda ya gwalo, ya ma wani gwalo ko ya harare shi, bai gani ba ma, wanda aka yi magwalon bai gani ba, wanda aka hararan ma bai gani ba, amma an su mala'iku sun gani sun rubuta, rannan sai ya gan shi a littafinsa. Har ya ce ma li hadar kitabi la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Me ya samu wannan littafi ne ba ya tsallake ko ɗan ƙaramin abu, ballantana babba, duk sai ya kiyaye, ya kiyaye su. Wato sai ga shi lokacin da ya ɗan gwalo ɗin nan ko ya ɗan harara ɗin nan da ƙegin ido, shi yana ganin ya yi ɗan, sai ya ga har da rana kaza ga watan kaza da ƙarfe kaza da minti kaza da sakan kaza ka yi gwalo, kai ma wani gwalo, sai ya gani, sai kuma ya ga kiman gwalon a karansi ɗin lahira. Kamar yadda nake cewa kuma nake cewa haka zalika kuma yana iya abin kirki bai san yayi ba. Ya abin kirkin da shi ba da nufi yayi ba, amma sai shi ma sai ya gani. Kamar ya tuntuɓe ba tare da ya sani ba, nan ko abin da ya tuntuɓe da shi ya kawo da hanya, ya kauce daga hanya, sai a rubuta masa ya kawar da abin da zai cuci mutane daga hanya. Ballantana ma a ce ainihin ya ga irin igiya ɗin nan da aka yar, wanda yake mutum yana iya zarge mutum ya faɗi sai ya ɗauka ya kawar. Don an roito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da aka yi shi aljanna, don an sawwala masa aljannan ana jin daɗi a ciki, ya ga wani yana shan daɗi abinsa, ya ce aka yi ka shigo nan, ya ce ainihin ƙaya ya sare akan hanya tana cutar mutane, ya sare ya kawar, to shine aka sa shi aljanna. To ka gani, ko mun kankantan aiki mai kyau ko maras kyau yana nan rubuce. To a wannan lokaci na son mai nazarin wannan marhala ce. Wannan na ce maka wannan marhalan abin nan kiyama kenan, don akan bambanta tsakanin kiyama da lahira. Domin kiyama duk da lokaci muka ce lahira mukan faɗi duka marhalolin da suka biyo bayan mutuwa muna ce musu lahira. Amma in aka duba lahiran akwai matakai, akwai matakin barzahu, akwai matakin kiyama ranar da za a yi hisabi, yawmul qiyamati kenan. Yawmul akhirati kuma shine ranar ƙarshe, wanda bayan hisabi sai makoma, jaza'i kenan, ainihin lada ko uquba, aljanna ko wuta kenan.
Ga wato kenan marhalolin kamar uku kenan: barzahu, yawmul qiyama da yawmul akhir. Wannan shi ne wa'annan matakai guda biyar daga Allah zuwa ga Allah. An taso daga wajensa an koma gare shi. To komawa ga Allah imma kyakkyawan komawa ne ko mummunan komawa. Komawa ga Allah imma wuta ko aljanna ne. Allah ka tarshe mai sa mu kyakkyawan komawa, kiyashin mummunan komawa ga Allah. Ba makawa za a koma ga Allah, amma wani irin komawa shine abin da ya kamata ya dame ka. Kyakkyawan komawa shine abin bida. To marhalan da muke zaune a ciki wanda shi ya fi haɗari a dukkan marhalolin nan guda biyar, don shi ne zai nuna a yan wanne za ka kasance a sauran matakan da suka rage. Ya za ka kasance a barzahu, ya za ka kasance a ranar alkiyama, ya za ka kasance a lahira, ya danganta da ya ka gudanar da rayuwanka a nan. Wacce da ta wuce kam duk irin mu ɗaya ne, duk cikan mu muminai ne, duk cikan mu mun ɗauko alƙawari iri ɗaya. Kowane ya yi itirafi, ya yi imani da Allah, ya yarda ya ɗauki alƙawarin zai zo kuma ba zai bauta kowa ba sai Allah. To ga marhala ɗin ta cika alƙawari, ita tafi muhimmanci, ita ce kuma abin takaici mutane sukan banzartar da ita, saboda ba su san inda suka fito ba, ba su san inda za su ba. Sai suka sun sami kansu a raye kawai, sai suka ɗauka an zo a rayu ne. An ɗauka kuma nasara shine a rayu a ji daɗi, a kauce ma wahala. Don kafiri manufansa ga rayuwa shine ya gajarta wahalansa, ya yarwata jin daɗinsa. Don haka ne ma bai damu ba in dai zai kawar da wahala ga kansa, in ya so ya tunkuɗa ma wani. Kuma bai damu ba in dai zai ji daɗi ko da zai sa wasu a cikin wahala ne, shi dai ji daɗi. Wato shi manufansa kawai ya kyautata rayuwarsa ta kyau, ya ji daɗi kawai, ya sauƙaƙa wahalansa. In ma yana iya ya kauce ma wahala gaba ɗaya, ya zan ba zai wahala ba sai daɗin kawai. Yawwa, saboda kawai shi ta wannan rayuwan abin da ya ɗauka ana more ta ne, a ji daɗin ta kawai. To nan ba ce babu abubuwan morewa a duniya ba. Allah ta'ala ya sha kulu min tayyibati ma razaqnakum. Ba ce kar a ci, kar a sha, kar a sa sutura, kar a zauna a gida, kar a yi kaza ba, ba a ce haka nan ba. Allah ta'ala ya aiko da saƙo wanda ya fayyace halas da haram. In jin daɗi da halas ne, masha Allah. Kan bayan nake cewa ai da farko cewa lalle ɗa da mai fara da jahilci ba, jahilci in ka gan shi da shi ya zo masa ne. Jiya ma nake ganin cikin abubuwan da nake faɗi shekaran jiya, sai jiya na ga wani abu da ya ban mamaki ma, wanda a talabishin ne na gani, a wani ana bayanin wani mai irin yawon buɗe ido ɗin nan, ya je wani gari a Ghana, ya sami su mutanen garin da suna girmama kado sosai, suna kuma kada lalle suna hulɗa da shi lafiya lau, kadoji da yawa a ruwa kuma suna wanka tare da su, firɗa firɗan kado, amma suna hawa bayan su, ba su masu komi. Sun ce asalin su mutanen garin kadoji ne su, wayannan kadojin na ruwan yan uwansu ne. Wai asalin su har shi wannan yana cewa to wannan dan uwan naka wato ya wai dan uwan zai ce ai kai ma kana iya taɓin shi, yana jin tsoro. Suka ce ai ba komi, yanzu zan iya hawan bayan shi, ce hau ka gani ma tsana. Da ya dan hau sai ya dan motsi aka sai ce baka iya da ake dora a hannunka ne tukunna kafin ka hau.
Sai ku dora sai yaro bai komai ba, kadon ya tsaya bishi. Kado shi ma kadon zaka ga yana wasa kusa da yara. To amma ba su ce su asalin su kado ba ne. Su sun ɗauka shi kadon, ina jin sun ɗauka wai shi ke kare garin, suna ba shi abinci. To wannan dai, wannan ku lura da misali kamar jahilcin adam ya ɗauka cewa asalin sa kado ne. Kun ga su wa'annan ma za su, in aka ce in aka gaya musu ma Darwin ya ce asalin mutum biri ne, za su ce a banda su, su kadoji ne asalin su. To wannan shigen irin shaci faɗin Darwin ne na cewa asalin mutum biri ne. Wato mutum ya fara daga ilimi ne ba daga jahilci.